Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 20 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke duba kan bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kuma da take yau Juma'a ta babbar rana, muna tafe da amsoshin tambayoyinku. Kamar kullum dai, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfutar nan Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma, za mu ɗora da bayanin yadda ake koya kwamfuta magana. Dakta, mu je zuwa.
A yau fasahar da za mu duba ta gaba ita ce wadda ake kira text to speech, wato a koya wa kwamfuta ilimin karanta rubutu. Abin da nake nufi a nan shine a ba wa kwamfuta abu a rubuce ta karanta shi da murya. To ita wannan fasaha ta text to speech, menene amfaninta? Na farko dai, kamar yadda na yi bayani, za ta iya karanta maka rubutu. Ya zama ga wanda bai iya yare ba, ko kuma ga wanda bai iya karatu ba. Idan akwai wannan fasahar, to in yi amfani da ita zai san menene ilimin da yake a rubuce, ko karatun littafi ne ko kuma wani abu na ilimi. Sannan kuma za a iya amfani da wannan fasahar wajen koya wa yara ko ma manya karatu, wanda daga farko za a ba da kalma sannan a nuna yadda ake karanta ta, ko kuma jimla sannan ga karatunta. A haka mutum da yake koyon karatu zai koyi kalma ko jimla ɗaya bayan ɗaya. Za kuma iya amfani da wannan fasahar misali a gidajen rediyo da za a ba wa kwamfuta ta karanta labarai a madadin mai karantawa. Ana iya koya wa kwamfuta muryoyi da yawa, ko na namiji ko na mace ko babba ko ƙarami. Ɗaya daga cikin manyan ƙalubale na wannan fasaha shine idan mai sauraro ya tuna, kowane yare akwai yanda ake rubuta shi. Misali, in ka ɗauki Turanci, za ka ga cewa Turancin Ingila yanda ake rubuta shi daban da yanda ake rubuta Turancin Amerika. Ya zama idan za a koya wa kwamfuta yin murya ko kuma karanta Turanci na Amerika, to yanda za a koya mata shi daban, kuma idan za a koya mata karanta Turancin Birtaniya, shi ma yanda za a koya mata shi daban. Kaga wannan wani ƙalubale ne da yake zuwa wajen koyarwa, wanda yake sa mafi yawa ba a iya koyar da yarurruka da yawa. Kamar yadda muka ambata a jiya, a duniya an yi ƙididdiga akwai yaruka fiye da guda 7,000, sannan Afirka akwai yare fiye da guda 2,000. To amma ko Google da suke ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa masu wannan fasahar, yaruka ƙasa da 60 ne da su a duka duniya, kaga daga cikin 7,000 kenan. A Afirka kuwa iya yare biyu ne cakal suke da su wanda ake iya a bawa kwamfuta rubutu ta karanta. Waɗannan yarurruka guda biyu na Afirka su ne Afrikaans, yaren South Africa, da Amharic, yaren Ethiopia. Bayan Google, akwai waɗansu kamfanonuwa da su ma suna da wannan fasaha ta mai da rubutu zuwa karatu, kamar Microsoft, kamar AWS, wato Amazon. Wannan yana nuna cewa muna da babban ƙalubale a gabanmu domin mu samar da wannan fasaha musamman a yarenmu na Hausa. Akwai yunƙuri waɗanda wasu suka fara domin a samar, ba wai kawai a yaren Hausa ba, har da sauran yarurruka na Najeriya da Afirka. Amma dukkansu abubuwa ne da za su ɗauki lokaci kafin a cin musu, kuma abu ne da yake buƙatar taimakon mutane da al'umma dai baki ɗaya kafin a cin musu. To a yanzu akwai inda ake amfani da wannan fasaha ta text to speech? Eh, akwai. Misali, idan mutum yana amfani da Google Translate na waya, zai ga cewa duk lokacin da ya shiga application ɗin akwai damar da zai yi rubutu sannan sai kuma a karanta rubutun nan. To ɗaya daga cikin inda ake amfani da shi kenan. Amma fa wannan za a iya yi ne kawai a yarurrukan da akwai su a wannan application ɗin. Kamar yadda na faɗa, su Google Translate ko kuma Google suna da yarurruka ƙasa da guda 60. Mafi yawa za ka ga cewa akwai Turanci, akwai Faransanci, akwai Spanish, akwai yaren Indiya wato Hindi, akwai yaren China. Idan aka haɗa wannan fasaha ta karanta rubutu Da kuma waccan fasaha ta jiya da muka yi bayani ta fassara daga yare zuwa yare. Kaga yana nufin kan cewa idan aka baka rubutu a wani yaren, za ka iya fassara shi zuwa yaren da kake so, sannan kuma a karanto maka shi ba tare ma ka karanta da kanka ba. To kaga wannan yana nufin kan cewa idan misali aka samu Bature ya zo ya je wani wuri a cikin alƙaryanmu wanda su kuma ba su iya karatu ba amma sun iya yaren Hausa, to wannan fasahohi guda biyu idan aka haɗa su zai ba da damar su magana da juna. Shi Bature ya rubuta, sannan kuma a fassara, kwamfuta ta fassara, sannan kuma kwamfutar ta karanta musu domin su ji da kunnensu. Ina kawo waɗannan misalai na abubuwan da za a iya yi da wannan fasaha domin mutane masu sauraro su fahimci abin da za mu iya cimma idan muka jajirce muka samar da waɗannan fasahohi a yarurrukanmu. Daga ƙarshe, kamar kullum, ina so in ji daga mai sauraro, idan yanzu aka samar da wannan fasaha wadda za ta iya karanta maka littafi, wane littafi ne za ka so ka ƙara karantawa? Kuma kamar yadda na ce, za a iya sa shi da muryoyi da yawa, da muryar wa za ka so ka ringa jin karatun littafi?
Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe kenan. To a ci gaba da kawo muku ire-iren na'urorin da aka samar yanzu haka a duniya, waɗanda ke aikin da a baya mutum ne kawai ke yi. A yau Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello ya yi mana bayanin yadda tuni aka fara amfani da AI a fannin noma.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin irin ci gaba da ake samu da fasahar AI ta wajen ɓangaren noma. Yanzu ai idan mutum yana so kamar zai zuba taki a cikin gonarsa, sau da dama dama sai ka san daidai ina iyakar gona take, sannan ka ringa bi ɗaya bayan ɗaya kana fesawa ko ka ringa amfani tarakta ko mota, amma dai sai dai kana tare da wannan inji ɗin ko na'urar da take watsa wannan taki. To amma yanzu an samu ci gaba ta amfani da fasahar AI na inda za a iya zana kamar wannan tsuntsun mai tashi ko drone, za a iya zana masa ya san daidai ina ne iyakar gonar da inda zai iya zagayewa ya je ya dawo. A ce to nan ne inda ake so ya fesa wannan magani, sai a cika mashi maganin a cikin tumbinsa. Ya tashi ya zagaye gonar yana watsa wannan maganin har ya je ya dawo ya kammala baki ɗaya, sannan ya zo ya ce maka gashi na ya kammala. Kana zaune a cikin gida ko a kan kwamfuta kana ganin aikin da yake ba tare da ka fita ka je ka yi komai ka sha rana ba. To wannan yana ɗaya daga cikin fasahohi da ci gaba da aka samu na fasahar AI wajen ɓangaren noma kenan.
Madalla, Dr. Bello Habib Galadanci kenan. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai, wadda za ta kawo mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya a rahotonta na hatsin bara.
Cibiyar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa NITDA ta koka kan rashin damawar mata a fannin fasaha da tattalin arziki a ƙasar nan. Mai baiwa shugaban hukumar shawara kan tsare-tsare Ikilima Musa Salihu ce ta bayyana hakan lokacin ƙaddamar da wata sabuwar manhaja mai taken Her Startup, wadda aka ƙirƙira domin mata 'yan kasuwa da masu farawa. Ta ce duk da gurbin da hukumar take baiwa mata na kaso 45.5 a wasu shirye-shiryenta masu alfanu, amma duk da haka kaso 25 ne kacal na matan ke amfana. A wani labarin kuma, Cibiyar Fasahar Sadarwa ta ƙasa ta fitar da wani daftari na leƙen asiri na shekarar 2024 wanda zai dinga amfani da fasahar AI. Daftarin zai dinga nazari kan yanayin AI a Najeriya da ci gaban zamantakewa da kuma tattalin arziki. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina. Madalla. Dandalin sada zumunta na TikTok na ci gaba da yin tasiri a nan Najeriya, wanda a yanzu shafin ya zamo babbar matattarar da matasa ke wallafe-wallafe. A yau ma, wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori za ta ɗora da karanto fitattun mutane 10 'yan arewacin Najeriya da suka fi yawan mabiya a dandalin na TikTok.
A A jiya mun tsaya akan jarumin TikTok na shida da ya fi kowa yawan mabiya a kafafen sada zumunta a nan arewacin Najeriya. Jaruma ta biyar ita ce Bilkisu Isa Obili, wadda take da yawan mabiya miliyan 1.500 tare da yawan likes har miliyan 12.800. Bili ta yi fice wajen bidiyon barkwanci, wanda a yanzu haka ta rikide ta shiga harkokin fina-finan Hausa. Ta huɗu a yawan mabiya a TikTok daga arewacin Najeriya ita ce Barja Ibrahim Kunya da aka fi sani da Yagamen, wadda take da yawan mabiya har miliyan 2.200 tare da yawan waɗanda suka nuna suna bibiyanta har miliyan 41.500. Hukumar Hisba da malaman addini sun yi Allah wadai da raye-raye da kalaman da Murja take fitarwa a TikTok. Yanzu haka ma tuni Yagamen ta yi ƙaura daga Kano inda ta nuna cewa an nuna mata ƙyama. Sai dai a yanzu za a iya cewa Murja ta soma kwanta ma dama a TikTok, la'akari da bambancin yawan masu bibiyar abin da take yi na yau da kullum. Abba MD shine mutum na uku a masu yawan mabiya a TikTok daga arewacin Najeriya, inda yake da mabiya miliyan 2.300 tare da likes miliyan 18.400. MD ya yi fice a wasannin barkwanci inda yake haɗa bidiyo kamar na wasannin Indiya da tallace-tallace da sauransu. Abis Fulani shine na biyu, inda yake da mabiya miliyan 2.700 tare da yawan likes har miliyan 83.300. Fulani ya yi fice wajen wallafa labarai da sharhi kan al'amuran yau da kullum tare da baiwa sauran jama'ar damar yin tsokaci. Jarumi Ali Nuruddin da aka fi sani da Bado shine na ɗaya a yawan mabiya a dandalin TikTok daga arewacin Najeriya, inda yake da followers miliyan 7.100 sai likes miliyan 83.300. Bado, wanda ƙwararren tela ne, ya shahara wajen wallafa sana'arsa da kuma wasannin barkwanci, sai dai bai fiya yawan yin magana a bidiyonsa ba. Waɗannan su ne mutane 10 da suka fi kowa yawan mabiya a TikTok daga arewacin Najeriya. Zainab Aminu Bakori.
Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
To a yau za mu yi bayani ne akan shirin gwamnatin tarayya na ba da rance ga masu ƙananan sana'o'i, wanda yanzu haka tuni aka buɗe rijistar neman shiga. Wannan shiri na Nigeria Youth Investment Fund NYIF, gwamnatin tarayya ta samar da shi ne domin ba da rance ga masu ƙananan sana'o'i ko masu soma shirin fara sana'a domin su bunƙasa tattalin arzikinsu. Kuɗin da za a bayar ya kama daga naira 500,000 zuwa miliyan 1, wanda ake sa ran biya cikin shekaru 3. Sannan kuna da damar samun horo kan ɓangarorin da kuka zaɓa. Ga masu sha'awa, yanzu haka ana ci gaba da rijistar neman samun wannan rance ta adireshin intanet na fmyd.gov.ng/nyif_application, wato mfyd.gov.ng/nyif_application. Za ku iya samun wannan link ta zauren wannan shiri na WhatsApp ko a kafafenmu na sada zumunta. Da fatan matasa ba za ku bari a barku a baya ba. Masu sana'o'i, kowa ya hanzarta neman wannan dama.
To domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, ni Abdulrahman Hamis na Madina nake cewa mu kasance lafiya.